A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum dai, sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri a wannan tasha mai albarka, Tilawa Online TV. Yau kuma cikin ikon Allah bukatu suna ƙara zuwa, shi yasa muke ƙara bincike da kuma abubuwan da muka yi za mu ƙara tabbatar mu mutane, mu gaya musu yadda al'amari yake. A dangane da asma, mutane sun wannan ƙuras da take hazo-hazon nan yakan sa mutane wasu wannan ciwon asma ya ƙara tashi. So shi ma abu ne mai sauƙi wanda muke faɗa muku, sai dai yin shi ne kuma sai ka ga wani lokaci sai a hankali. Man habbatus sauda ake so a samu mai kyau. Idan ka je siye, ka tabbatar musu don girman Allah su baka mai kyau wanda ba mis. Man habbatus sauda shi za ka riƙa shafa ƙirjinka da shi in za ka kwanta ko in za ki kwanta. Sannan kuma za ki riƙa shan cokali ɗaya da safe, sannan da yamma za a sha cokali ɗaya. In yaro ne ƙarami, rabin cokali. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari yana shan kindirmo, man kindirmo mai kyau. Bi iznillahi, in dai magana ciwon asma ne, ka ci gaba da yin wannan, kai wata ɗaya kana wannan, insha Allah za ka neme shi ka rasa. Da fatan za a jaraba, kuma a jaraba a ba 'yan uwa su ma su jaraba. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawan nan. Muna muku fatan alkhairi.